Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bonjour les super étudiants. Ina kwana, da fatan kuna cikin jin daɗi da ƙoshin lafiya. Kamar yadda na yi muku alƙawari, na ce muku zan yi mana bidiyo akan abubuwan da suke sa mu muna jinkiri wajen samun darasi akan lokaci ko akai-akai za mu ce. Abubuwa ne guda huɗu zuwa biyar waɗanda suke kawo mana cikas. To kafin mu mallake su, ina roƙon mabiya wannan tashar ta Makaranta TV wanda ana koyar da yaren Faransanci za su yi mana haƙuri, za su mana afuwa a duk lokacin da muka saki darasi dai an samu damar yi. Idan kuma an ɗan yi jinkiri, to babu damuwa, matsaloli wannan abu ne kafin mu mallake su, muna son ku yi haƙuri da mu. Don haka a bi mu a je a ga abubuwan da suke kawo mana cikas a tashar Makaranta TV. To kamar yadda na gaya muku, akwai abubuwa zuwa biyar ko huɗu. Na farko, hayaniya. A lokacin da muka tashi yin aiki, a ko'ina muke, wajen yana da hayaniya sosai. Hayaniya ta yara, ta manyan mutane, ta jama'a, ta wasu abubuwa dai. To ita ma tana cikin ɗaya abubuwan da suke hana mu samun ɗaukan darasi a kan lokaci. To misali, da a ce muna da haske, akwai wani hasken da ana amfani da shi, la lumière kenan. Ga shi nan kamar yadda kuke gani wannan hasken, kun gan shi wannan? Shi idan kana da shi da daddare za ka iya ka kunna shi ka haska bidiyon ka, ba shi da wata matsala. In ka ce za ka kunna tocila ko da wasu abubuwa, ba zai yi ba, sai da wannan ɗin. To a ce da muna da ita da daddare, idan lokacin da kowa ya kwanta ya yi lim, sai mu yi aikinmu. To ita ma yanzu tukuna ba mu mallake ta ba. Na biyu kenan. Na uku, wato akwai wani ƙaramin sifika wanda ana maƙala shi nan, sannan yana da waya zuwa can. To shi idan muna da shi, a duk lokacin da na fito kamar yanzu haka ina bayani, yana kusa da ni. To ko da ƙaran wani za ta dawo ta wani wuri, da yake yana kusa da bakina zai fi ɗaukan magana ta fiye da na nisa. To shi ɗin ma yanzu tukuna ba mu mallake shi ba. Yana da 16,000 zuwa 15,000 a wuraren su kamar su Kano da su Kaduna haka. Na uku kenan. To na huɗu, a kwanakin baya idan kun lura muna yin darasi da wannan allon. Kun gan shi nan? Da wannan allon muke rubutu sannan mu yi darasi. To da yake darasin karatun ya ɗan yi gaba, wani darasi yana zuwa yana da tsayi sosai. Idan muka ce za mu rubuta shi a jiki wannan, baya iya ɗaukansa gaba ɗaya. To idan kuma muka sa rabi, darasin ba zai fahimtu da kyau ba. Kuma wannan ɗin akwai wanda ana rubutu nan take ana gogewa, na san wasunku sun san shi. To mu kuma da muka aika aka kawo mana wannan ɗin 7,000 shi ma daga Kano. Amma alƙalamin rubutunsa ɗin sun zube kamin ya zo gare mu. To yanzu haka da wanda muke amfani da shi, idan muka yi baya goguwa a nan take, wanke shi sai ya ɗan ɓata lokaci, shi yasa muka daina aiki da shi. To matsala ta biyar, idan muka ce za mu yi darasi ba tare da wannan allon ba, kamar yadda wancan darasin da ya gabata, wanda idan kuka kula ina gefe sannan rubutu yana fita can bayana. To idan kuma nace zan tsaya in yi wannan rubutun, to shi ma kamar yadda na gaya muku, matsalan ido, ko da rana bana iya yin awa minti 40 ko zuwa 30 ina kan montage, wato yadda ake haɗa bidiyon kenan. Idan nace ina yi, ina jin zafi a idanuna, kuma sannan kaina ɗin ma kamar yana yin jiri. To ko da mun yi darasin, kamin in haɗa masa wannan abubuwan yakan ɗauki lokaci. Kun ga ire-iren wannan abubuwan su suke sa mu muna jinkirin wajen samun bidiyo akai-akai. To idan da akwai wanda zai iya taimakawa da ɗaya daga cikinsu, muna godiya sosai. Idan kuma babu, to ku taya mu da addu'a kafin har Allah ya ba mu mu mallake su mu yi darasi akai-akai. Don haka idan yau ne farkon haɗuwarka da wannan tashar ta Makaranta TV, Kada ka duba na yi bayani akan wannan abubuwan, amma da yake idan ka saurara har ka biyo ni nan, ka fahimci ko menene aikin tashar nan ta Makaranta TV. Tashar nan muna koyar da yaren Faransanci, fassara shi a Hausance cikin sauƙi za ka koya. Don haka ina mai roƙonka ka danna alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Ta haka ne zai baka dama duk lokacin da muka saki darasi za ka kasance tare da mu. Ni ne naku Abdulmajid, ina ce muku au revoir au prochain cours.